من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan a mafarkin saurayi, kaga mutum saurayi, to suna bugowa suna tambayan wannan. Muhammadu bin Sirin a cikin littafinsa Tafsir al-Ahlam, shafi na 94, babi na 21, da yake maganar mafarkin ɗan adam tsoho ko matashi ko budurwa ko tsohuwa ko kuma yara ƙanana. To ga abin da sannan ya ce da wanda aka sani da wanda ba a sani ba. Sai ya bayani yake cewa Ustaz Abu Sa'id rahmatullahi alaihi yana cewa duk wanda ya ga wani namiji wanda ya san shi, to wannan mafarkin yakan yi nuni a bisa cewa zai karɓi wani abu a wajensa, ko wani wanda ya kama da shi, ko wani wanda yake da sunan irin wannan namijin da ya gani ya karɓi wani abu wajensa kuma ya san shi, ko kuma mai al'ada da ɗabi'a da addini irin shi, ko mai yawan sa sutura irin tashi, ko mai kamanni irin nashi. Idan ya ga ya karɓi wani abu, wannan abun kuma ya zamanto abun amfanin yau da kullum ne, kuma zuciya za ta so karɓar wannan abun saboda kyansa ko amfaninsa. Lallai hakika mutum zai samu abin da yake buri, ko kuma ya samu wata ɗaukaka ko wata watan ko wani shugabanci, musamman ma a ce ya karɓi wata riga wadda take sabuwa kyakkyawa. To mai yiwuwa ƙila ta zirin wannan namijin da ya ga ya karɓi wannan abu, mai yiwuwa ƙila ko dai ya samu wilaya, ma'ana shugabanci, ko kuma ya samu aure ta ɓangaren wannan mutum. Idan ya ga ya karɓi igiya wajensa, to haƙiƙa yana nuna cewa akwai wani alƙawari da za su ƙulla tsakaninsu. Idan ya ga ya karɓi wani abu wanda akan so a samu irin wannan abu ko a mallaki irin wannan abu, kuma ya zamanto abin ya zama kamar misalin ƙila kuɗi ne ya ga ya karɓa, mai yiwuwa akwai abin watan ɗebe ƙauna tsakaninsu da zai samu, ko kuma wata gaba ko jin haushi. Don saboda yawa mafi yawan mutane, innal insana khuliqa halu'a, idza masahu khairu manu'a wa idza masahu sharru jazu'a. Dan adam yawanci yana da rowa al'adarsa, in ya samu alkhairi hanawa yake, in kuma ya samu sharri sai ya taraki kowa sai ya sani. Haka mafi yawa ka ga wani ya ma kyautar kuɗi, mafi yawa gaba ce za ta samu tsakaninku, amma a wata fassara. Dan yawanci mukan ce wa mutane su yi haƙuri, fassara mafarki na 'yan turmi ba namu ba ne. Mu abin da muke so mu yi ma mutum tambayoyi: sunanka, garin da kake, al'adarka, ɗabi'arka da sauran wasu abubuwa da muke tambaya, wanda wasu wanda suke bibiyar mu a tashar mu sun san da irin wannan. Idan baka yi wannan ba, wani lokacin zaka fassara mafarki fassara 'yan turmi ba ni gishiri, irin fassarar ba ni gishiri in baka manda, fassarar 'yan turmi ba tamu bace. Saboda haka mafi yawa jama'a abin da muke so, kar su ji mun yi fassara a YouTube kuma sun bugo waya su ji an samu bambanci, saboda kaga a YouTube kai tsaye ba tambayar ka aka yi ba. Wannan ana fassara ne gwargwadon abin da shi mai littafi ya faɗi. Amma nazarinmu da muka yi sama.